إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin falalansa da ikonsa da rahamarsa ya tsawaita rayuwarmu muka halarci watan Ramadan na shekara 1442 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma cikin ikonsa yau wannan juma'a muna yini na huɗu kenan a cikin shi watan. Allah ta'ala ya sanya yadda muka fara lafiya ya sa mu kare lafiya. Alkhairan duk da Allah ya kunsa a ciki yake baiwa bayansa, Allah madaukin sarki ya ba mu gaba ɗaya. Dukkan sharri da Allah yake tsara bayansa a cikin watan Ramadan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu gabaki ɗayan mu. To bayan haka muna taya juna murna akan wannan falala wanda Allah madaukin sarki yake ma wanda ya so, domin da yawa daga cikinmu sun so su kasance a wannan yanayi da muke ciki a yanzu, amma Allah cikin ikonsa bai amince ba. Akwai waɗanda a ranar da aka ɗauki azumi ranar suka rasu, wasu ana gobe, wasu ma bayan an ɗauka an kai na ɗaya sun rasu. Saboda haka dai ita rayuwa jari ce, jari ce na bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ga duk wanda ya samu kansa yana raye. Don haka kar ai wasa da ni'imar rayuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka a matsayinka na musulmi. Kowane sakan da minti yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a gare ka, musamman kuma a wannan lokaci mai tsada ƙwarai da gaske, wanda aiki dan kankane kai amfani da minti ɗaya kai kayi shi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, to ladanka sai Allah kaɗai ya sani. To ina ga wanda yake ya yi amfani da lokacin nasa da kyau, ya ribace shi, ya ganimanci lokacinsa a cikin shi wannan wata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya rayuwa ta zama mana ƙarin alkhairi da kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Allah ya sanya mutuwa ta zama mana hutu daga dukkan musibu da bala'o'a na duniyar nan. ‘Yan uwa, kasancewa mun shiga cikin wannan wata, akwai buƙatar mu tunatar da junanmu abubuwan da ya kamata a ce mun yawaita yi a cikin watan Ramadan, duk da yake mun san su, saboda tunatarwa koyaushe tana amfani ga mutum wanda yake mumin. Ya ka tunatar da kai, an ƙara ƙarfafa maka gwiwa, sa'an nan an sabunta maka abin da ka riga ka sani. Saboda haka ba abin da ya rage gare ka sai aiki da kuma kai ma ka yada, ka sanar da wanda bai sani ba, ka tunatar da wanda yake yamance. Wannan wata wata ne da Allah maɗaukin sarki ya keɓance shi da ibada ta musamman, ibada ta azumi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta shi a cikin shi wata Ramadan, kamar yadda ayan Alkur'ani ta tabbatar da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kasancewar duka ibada ga Allah ake yin ta, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance azumi, ya ambaci cewa shi nasa ne kuma shi ke sakamako da shi. Dukkan ibada, in ji Allah maɗaukin sarki a hadithul qudusi, da bawa yake yi nasa ne, in ban da azumi, wanda Allah ya ce nasa ne kuma shi ne ya san yadda zai sakamako ga mutumin da yake azumi. Mai azumi, a ci gaba da hadisin, ya ce yana barin abincinsa da sha'awansa da dukkan bukatunsa saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai idan ba dan tsoron Allah ba da neman lada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba dalilin da zai sa mutum ya ji yunwa ga baki ɗayan rana har tsawon wata guda. Saboda idan ka ce kila wane baya da shi, to wane yana da shi har da rara, har ma zai iya ciyar da wani. Amma saboda imaninka za ka kasance kai kadai, ka keɓance ko ki keɓance duk abin da ake buƙata na karya azumi kana da su. Kana da abinci, kana da abin sha, kana da iyali, kana da wane ne, amma me kwata-kwata ma abin ma ba zai zo maka ba. Ba komai ke sanya wannan ba sai imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, na cewa ka yarda cewa Allah yana ganin ka, kuma Allah Yana sa masu rikodin suna ɗaukan rikodin na ayyukan da kake, kuma za ka samu sakamako a kai. To irin wannan wato gaya ce ta nuna cewa bawa mai imani ne kuma mai tsoron Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan tsoron Allah shine dama babban makasudi da ake so a cimmawa a cikin shi wannan wata na Ramadan, kuma bayan wucewansa a ɗore da wannan ɗabi'a ta tsoron Allah domin al'amurra ga baki ɗaya su kyautatu, naka a matsayin kai kadai, namu a matsayin mu na al'umma, namu a matsayin ƙasa ga baki ɗaya da kuma duniya ga baki ɗaya. Idan aka yi amfani da waɗannan darussa da ake koya a cikin watan azumi, to mun riga mun samu nasara kuma mun dace. Don haka mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa irin azumin da muke yi ya wuce matakin nisantar abinci da abin sha da kuma iyali. Ya kai ga azumi ne wanda ya haɗa komai na gaban jikin mutum, ya zama cewa ya saka su sun yi azumi. Kar ya zama cewa kana azumi baka ci abinci ba, baka sha abin sha ba, amma bakinka a sake, babu abin da ka rage na daga miyagun maganganun da kake. Idan zage-zage ne, idan yi da wani ne, idan wata alfasha ne, idan wani batsa ne, idan wani ko mai ne ne, ba abin da bai canza. Kaga wannan akwai matsala, akwai babban abin tambaya dangane da azuminsa. Ko kuma idan ka yadda ka saba kallon komai kaso na saɓon Allah maɗaukin sarki, shi ma bai san cewa lokacin azumi ya yi ba, saboda haka nan ba a taka masa birki ba. Kaga wannan ma azumin wannan shi ma akwai alamun tambaya. Kunnuwanka duk abubuwan da ka saba sauraro komai ƙazantansu mutum bai canza ba, wannan ya nuna cewa shi ma wannan azumin da yake yi ya taƙaita akan jin ƙishin ruwa da kuma yunwa, kuma wannan in bai hankali ba sai ya zama shi kadai ne sakamakonsa a cikin azuminsa. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah sanya azumin mu ya zama cikakken azumi irin wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sahabbansa suka yi, kuma ya umarce mu gabaki ɗaya mu yi. Saboda haka babban abin da ake buƙata a cikin wannan wata na farko shine yin ibada ta azumi, yin ibada ta azumi. Sannan da sauran ayyuka manya-manya waɗanda ake son bawa ya tabbatar da cewa yana yin su a cikin wannan wata. Banda azumi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa azumin nan duk wanda ya shi a bisa tsarin da muka ambata, kana mai tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kana mai neman lada a gare shi, ga imani na cewa shi ya sanya ka kuma shi ne mai ba da sakamako, to an ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma alƙawarin cewa abin nan a zunubanka Allah madaukin sarki ya gafarta maka. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu. Abu na biyu shine kiyamu Ramadan, ma'ana tsayuwan dare a cikin watan Ramadan. Wannan babban al'amari ne shi ma wanda yake hadisi ya tabbata daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce shi ma duk wanda ya tsayu a cikin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an yi abin nan shi ma saboda Allah, kuma kada mutum ya yi raganci, kada mutum ya yi lalaci, ya zama cewa a'a abin da mutum ya saba yi dama a cikin wajen Ramadan shine yake yi, aƙalla ya zama cewa an samu wani ƙari, an samu wani canji, hatta jikinka ya san cewa ka canza daga yadda kake a da. Inda ila ba ka yin ƙiyamun layl, to yanzu sam bayan abin nan, bayan isha'i a tsaya da kai har a raka'a 11 ko kuma gwargwadon irin raka'o'in da kuke yi a masallacinku. Sa'an nan kuma ya zama ana yin raka'o'i masu tsawo, saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama raka'o'i yake masu tsawo, gaba ɗayan dare baya yin abin da ya wuce raka'a 11 saboda tsawon karatu da yake yi. To ya kasance an samu canji. Inda kana ɗan yin ƙoƙarin kana yin nafila kila raka'a biyu a da dare, to yanzu sai ya zama cewa ka ƙara. Haka dai har ya zama shi ma wannan tarbiyyan da wannan darasin da ka samu shi ma sai ka ɗore da shi a bayan watan Ramadan, ta yadda yake ko da raka'a biyu ne kullun dare, kar ya zama cewa ka rasa su. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so shine aikin da bawa ya dawwama yana yin shi ko da ɗan kaɗan ne. Saboda haka ko da raka'a biyu ne ka riƙe kana ta yi duk kullun dare kana yi, to ka tabbatar ka ci gaba da shi, Allah yana son irin wannan aiki. Don haka darussan Ramadan gabaki ɗaya ba ana so ne daga fara Ramadan ka ɗauka Ramadan ya ƙare, shikenan ya tafi da darussan, shikenan sai kuma shekara ta dawo. Wannan ba a ci nasara ba, ba a samu abin da ake so ba. Tarbiyya da training da aka samu na Ramadan ana so ya zama mutum guzuri har shekara gabaki ɗaya, har Ramadan ya zagayo gabaki ɗaya, mutum ya nisanci laifuka, sai ya zama cewa abin da ya aikata na tsakanin Ramadan ɗin bara zuwa bana na ƙananan zunubai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Haka ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahun idza tunibatil kaba'ir, cewa salloli guda biyar tsakanin asuba da azahar, azahar da la'asar, asar magriba da sauransu haka dai, da kuma juma'a zuwa juma'a da Ramadan zuwa wani Ramadan a mataki na shekara, suna kankara abin da ke tsakaninsu na laifi da bawa ya aikata matuƙar ya nisanci manya-manyan zunubai. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantar manyan zunubai. Wanda Allah ya albarkace shi da lafiya, kai tarawihin nan ko da a zaune ne, in ma kila kana jin wani nauyi ko kuma akwai wata lalura, ko da a zaune ne ka tafi masallaci sai ka dan kafa kujeranka sai ka zauna, ai ta yi da kai har a gama. Amma kar ya zama cewa kana matashi da ƙarfinka da lafiyanka to sai ma ka zaɓi masallaci, domin idan Ramadan ya zo limamai suna da sunaye daban-daban, akwai ɗan kabo, akwai jet, akwai wane ne, duk ga sunan dai iri-iri, wanda gaba ɗaya da isha ɗin da tarawihin minti 10 ya isa an yi an gama su shikenan, kamar ana koran mutum. Kaga irin wannan in anya ko an gode ma ni'iman rayuwa da Allah madaukakin sarki ba mutum, an samu, ana so a samu guzurin waɗannan waɗanda suka tafi suka rasu, ana so ya zama cewa mutum ya ɗauki la'akari daga gare su shi ma cewa da shi ne ma zai iya shi ma ɗin in Allah ya so da shi ne ya rasu, daga nan ba daman da zai ƙara irin wani aiki. Saboda haka nan rayuwa dai kamar yadda muka ce jari ce Allah maɗaukin sarki ba duk wanda ke raye domin ya yi aiki na ƙwarai, ya kyautata, kuma sa'an nan ya roƙi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan laifuka da kuma kurakurai da yake aikata. Wani babban aikin shine sadaka, sadaka da ciyarwa. Tun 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 abubuwa suna da sauƙi, rayuwar tana da dama-dama, an san muhimmancin da sadaka take da shi da kuma ladar da mutum ke samu ko da ba a Ramadan ba, balle kuma ya shiga cikin Ramadan. To balle yanayin da al'umma ke ciki a yanzu, wanda yake abubuwa sun caccanza, talauci ya lulluɓe jama'a, rashin abinci, rashin abin sha, rashin kwanciyar hankali, rashin kaza, rashin kaza, rashin kaza. To har ya zama cewa Allah ta'ala ya taimake ka, kai kana iya ciyar da kanka, kuma ka kokarta ka ciyar da mutum ɗaya, to alkhairin ba kankane ba ne ba, saboda ka samu ladar azuminka na kanka, ka samu ladar azumi na mutum ɗaya da ka ciyar. To sai kai sa'a Allah madaukin sarki ya yalwata maka fiye da haka nan, kai azumin ka sannan ka ciyar da mutum biyu, daga nan har kila biyar, har 10, har illa ma sha Allahu. To kayi azumin ka kuma wannan ladar cikakkiyar ladar mutanen da ka ciyar har Allah madaukin sarki zai baka ba tare da an tawaye wani abu daga cikin ladan su an ƙara maka. Naka na musamman, shi ma nasa na musamman. Ashe jari ne, ashe kasuwanci ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe. Musamman kila 'yan kasuwa za su yi mu fahimtar wannan irin kasuwanci, saboda sun san amfanin riba, sun san amfanin a ce ga kasuwa ga kwastomomi, kaya ba su yankewa, kwastomomi ba sa yankewa. Ya san yadda zai ya kawo kaya, ya kawo, ya kawo, yana ta samu da kullum. Kaga wannan babban falala ce, mutum ya ciyar da mai jin yunwa ta hanyar bashi abinci ɗanye da faffe, wane ne da sauransu dai ga sunan, wanda ko da menene ka mallaka, ko ɗan ƙanƙane ne ka bayar, ko ɗan ledan ruwa na fiya wata guda ɗaya ₦10 ko ₦20 ne yake mutum ya ɗauka ya bai wa wani ya sha, ya samu wannan falalar insha Allah. Ko kuma ya sai ɗan dabino haka ya raba ya ba wannan ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya, shi ma ya samu wannan. Saboda haka da talaka da mai kuɗi babu wanda zai rasa wannan falalan da Allah ya tanada a cikin watan Ramadan. Kulawa da yin sahur, ko da kana daga cikin waɗanda yake ba ka yin sahur, ka tashi ka ɗan sha ruwa ko da ɗan kaɗan ne da niyan cewa ka yi sahur, ka yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce akwai albarka ciki kuma akwai alkhairi cikin yin sahur. Sannan tilawan alqur'ani, wata ne na alqur'ani mai girma, watan Ramadan. Saboda haka ka samu kaso mai girma Kuma karka mai da hankali akan cewa sai ka sauka daga Bakara zuwa Nas, amma kuma saukan babu inganci, karatun ragagagagaga haka nan kawai gudu ake so ake so kake ka bani labarin cewa kayi sauka biyu, kayi sauka uku, kai to saukan mai ina amfanin wannan saukan? Kayi karatu dalla dalla, daki daki, a hankali, kana yi kana tadabburin ma'anan abin da kake karantawa. Wannan shine irin karatun da ake buƙata. Amma ka raraka a guje, ka karairaya baƙaƙen, ka karairaya wasullan, baka fitar da su inda ya dace ba, to ka ce kayi mi kuma? A yi karatu na natsuwa cikin daki-daki tare da tunanin ma'ana, ko ma har ma mutum in ya ga cewa a ayan nan bai fahimce shi ba, yana da Alkur'ani gefen sanin tafsiri ko kuma mai fassara da Turanci ko da Hausa, yana dubawa kuma yana ƙara ma kansa fahimtar abin nan ma'anonin ayoyin da yake karantawa. Yawan karimci, karimci, kowane irin karimci, karimci na magana, kai magana kyakkyawa da mutane, karimci na nasihohi ga mutane, karimci na shawarwari na ƙwarai, karimci na dukiya, karimci na a matsayinka na mai mulki, ka kyautata, ka yalwata, ka sassauta, ya zama cewa an samu sauƙi na irin wahalhalun da ake ciki. Ka zama karimi, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa ka yi koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce shine ajwadun nasu, mafi karimcin mutane a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Kuma duk da karamcin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar iska mai gudana, yadda iska idan ta taso ta bulbula, kowa sai ya ji amfaninta, ya samu fa'idanta. To karamcin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana nunnunkuwa a cikin watan Ramadan. Kai ma kai ƙoƙari kaga cewa kayi bakin abin da kake iyawa a matsayin koyi da hafiyayyen halittu Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ba mu ikon koyi da shi. Allah ta'ala ya karɓi ibadar mu gabaki ɗaya a cikin wannan wata da gabansa da bayansa wanda muka yi. Allah ya mana gafara. Waɗanda suka riga mu, Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya sa suna aljanna. Mu da ke da rai, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki na alkhairi wanda ya yarda da shi kuma ya karɓa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.